Laifin Waye, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗaya a cikin su tace, "Sannu mai 'yar gidan mayu, wato kin dage sanda ma kika shigo gidan nan ko? To ki sani kin shigo kabarinki ne, welcome to hell." Wata a ciki ta ce, "Mun san cewa asiri kika mishi har ma ya aure ki, tunda da yake auren ko ɗaya a cikin mu, kamar ma inda aka so yayi, bayan ma baki fi mu da komai ba a rayuwa." A littafin da gabata, idan har ba ku manta ba, auraren ne muka dakata, kuma kun san ba za su taɓa cewa ta fi su ɗin ba, ko da ko ta fi su. Saboda haka ta riga yi ta fi su kan, tunda dai har ta samu wannan matsayi. Ruqayyah Ibrahim Gawata ita ce ta tsara rubutun labarin nan, ta ƙirƙiro labarin, ta rubuta, yayin da ni kuma Sadiq Namiji nake faɗo muku shi cikin zance. Bin su nake da idanuwa ɗaya bayan ɗaya ba tare da na iya ce musu komai ba, hawaye ma gaba ɗaya ya kafe, sai zugi da zuciyata ke yi. Duk su sanda ma suka sauke min buhun rashin mutuncin nan, ina raka su da idanuwa har ma suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, suna juya min jiki, wasu har da ma dungure min kai kafin nan su fita. Na ci gaba da zama a wajen, na yi zurfi a cikin tunani, amma ban san me nake tunawa ba, kuma na kasa samun amsa guda ɗaya daga cikin tambayoyi fiye da 10 da ke raina. Har dare ina wajen a zaune, ba wanda ma ya kuma leƙowa, bare ma in saka ran ma za a kawo min abinci in ci. Bayan sallan isha'i Suleiman ya shigo shi kaɗai, babu masu rakiya kamar ma inda aka saba a al'adance. Da sauri ya ƙaraso inda nake ya ɗago ni, sai a lokacin ma na samu zafin hawaye suka zubo min, wanda ma zan ce tun lokacin da nake cikin zubar da hawaye har sanda ma na bar gidan shi. Sannan akwai wanda zan ce tun lokacin nake zubar da hawaye har sanda na bar gidan shi. Sannan akwai wani rashin natsuwa da kwanciyar hankali da nake fama da shi, duka ina barin gidan na ji sauƙin su. Ɗaki ya kai ni riƙe da jakan kayana, ya haɗa min ruwan wanka, ya raka ni har ciki kafin nan ma ya fita. Na watsa ruwa na yi alwala kafin na fito. Doguwar riga na gani akan gado, na ɗauka na saka, na yi sallar magariba da isha'i. Ya shigo ɗauke da plate ya ajiye akan tebul ɗin da ke gefen haɗaɗɗen Italian bed ɗin da ke ɗakin. Ya jawo hannuwana yana ya dinga bani a baki har ma na ƙoshi. Tsabagen yunwa da nake ji ya saka na ci abinci, ba don ma ina jin daɗin abincin ba. Ya umarce ni akan mu yi sallah raka'a biyu, ya bani kayan bacci na canza. Muna kwance akan gado, ya ɗora kaina a faffaɗan ƙirjin shi yana shafa kaina, da alama ma yayi zurfi a cikin tunani. Idanuwan shi na saman ɗaki. Sai sauƙi ajiyan zuciya nake akai akai, kusan awa na guda muna nan a haka. Can ya fara shashafa ni a cikin jikin shi, jikina babu ƙarfi, yana yi kamar ma zai abun nan. Haka nan na zame shi dole ma har ma ya samu ya kusance ni, duk ma abun ma ba armashi ma a gare ni, ban ji komai ba, don kwanciya ne ina sauraron abin da yake har ma ya gama ban taya shi da komai ba. Komawa ya kwanta kamar wani doki, ko farin ciki da angwaye suke babu, gashi ma ban da natsuwa, ba wani gyaran da na yi. A haka muka yi amarcin mu ba wani armashi, yana ƙoƙarin jana a jikinsa ba kaɗan ba. A haka muka yi amarcin mu babu wani armashi, yana ƙoƙarin jana a jiki. Na san Suleiman yana mugun so na, matsalar shi guda ɗaya tsananin kishi na da yake da shi. Gashi kuma ya same ni ba budurwa ba, duk da ya jima ma da sanin cewa za a same ni ba budurwa ba, tunda ya san halin da nake ciki. Ganin ina cutar da kaina yasa na bar wa Allah komai, na sake tare da rage tunani. Na fara ƙoƙarin janyo mijina a jikina, tun da dai a wajen shi ne kawai ma zan samu natsuwa. Sai dai kan duk ƙoƙarina na kasa mantar da shi rayuwa da na yi a baya. Sanda muka kwashi kwana aƙalla ba a ƙasar ba wata 3 da aure kafin nan ya fara ƙoƙarin mantawa, har ya fara nuna min tsananin soyayya da yake min. Hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba. Cikin ƙanƙanin lokaci na fara murmurewa har na ci gaba da gabatar da kasuwanci na a waya. Tunda kowane business ɗina akwai manaja, sai dai kan masu tura min da data na komai. Kuɗi kuma duk sati suke tura min a business account ɗina. Ko da wasa ban taɓa nuna wa Suleiman ina da wani asset ba. Abun mamaki na kasa cire iyayena da ƙannena a rai. Ko abinci zan ci sai sun faɗo min a raina. In yi ta tunanin anya sun ci abinci kuwa? Tunani nake yi me ya kamata ma in yi don in inganta rayuwarsu. Ya Abba na kira, bayan mun gaisa na roƙe shi da Allah akan ma ya zo gidana, akwai magana da nake so za mu yi mai mahimmanci, da ƙyar ma ya amince ya zo. Na yi murnan zuwan shi sai sosai, na kawo mishi abinci da abin sha, ya sha ya ƙoshi.
Ya ce in yi sauri mu yi magana domin dai zai je wurin aiki. Ya Abba, ya Abba, don Allah, wani alfarma nake nema a wajenka. Na faɗa mishi gabana yana faɗuwa ina wasa da zoben hannuna. Ina jinki, ya faɗa idanuwan shi na a kaina. Da alama ma a ƙagare yake ya bar gidan don zaman ma da ya a kujeran ma kamar ma zai arce a guje. Ya Abba, so nake don Allah in baka kuɗi ka dinga juya min. Sannan in baka wani ka siya wasu Abbi gida da sunan kai ka siya ba ni ba. Da sauri ya ɗaga kai yana min wani irin kallo. Da sauri na ce, ya Abba, wallahi kuɗin nan na halak ne. Babu ko sisi na haram a ciki, believe me. Aikin me kika yi da har ma kika tara kuɗi ma da zaki siyi gida ma kuma ma har ma ki fara sana'a da shi? Ya tambaye ni babu fara akan fuskan shi. Nan na fara bashi labarin yadda aka yi har ma na samu kuɗi, ina yi mishi bayani ina haɗawa da rantsuwa, ina nuna mishi ayyuka da na samu a cikin system ɗina da kuɗin ma da aka biya ni. Sai a lokacin ya ɗan saki jikin shi har ma muka fara shawaran sana'ar ma da ya kamata a yi. Na ce a gani na business ɗin da kake yi na spare part za ka ci gaba dai. Ka kama babban shago ka fara fita China kana saro kaya masu yawa kuma masu kyau sai ka sauke farashi. Ya ka gani? Ya ce daɗina da ke akwai business orientation. Tsabagen son kuɗinki ya sa ma kika iya neman kuɗi tun ma kina ƙarama. Na yi murmushin jin daɗi na ce na daɗe ina lissafin yadda zan yi in samu kuɗi. Duk wani sana'a ina tunanin in yi shi, rashin jari yake mayar da ni baya. Sai gashi na samu kuɗi banda ma daman juya su a yanzu. A nan muka yi lissafin abin da za a buƙata, na bashi naira miliyan 5 ya fara da shi tukunna. Zancen gidan su Abbi kuma ya ce wai sai ya je China ya dawo tukunna za a saya. A take na mishi transfer ɗin kuɗi. Na raka shi har gate. Tsawon zamana a gidan ranan ne na farko da wani mahaluki ya taka gidan da sunan ya zo wajena. Ya Abba ya nemi shago mai girma mai ɗaki guda biyu aka gyara shi da kyau aka fitar mishi da ofis a cikin ɗakin ciki, saura kuma ya bari a matsayin store inda ma za a ajiye wasu kaya. Na farkon kuma zai zuba kaya. Sannan ma ya gama da shagon ya yi masu Abbi ma sallama akan ya yi sabon mai gida har ma ya kama mishi shago kuma za su fita China tare. Ummi ta fi kowa murna, ji take kamar ma ta tashi ta taka rawa tsabagen murna. Talauci ya ƙare, mun gode Allah, mun gode Allah. Abinda take dinga nanatawa kenan a cikin fara'a. Abbi kuma addu'a ya dinga mishi yana juya jan kunnen shi akan riƙe alƙawari da kuma amana. Suka yi sallama ya dage akan zai tafi China. Ya yi siyayyan shi masu yawa ya turo kafin nan ya dawo. Kaya na isowa ya je gidan rediyo da TV ya ba da tallan shagon, duk shawara na ne. Allah ya dafa mishi. Nan da nan ko aka gane wajen ya fara ciniki sosai dama lokacin da zai buɗe ni na ce duk ga yadda za a yi, kuma na tsara maganan gidan rediyon nan da TV kar a bar shi a baya domin dai talla tana da matuƙar tasiri a cikin rayuwar kasuwanci. Daga nan ya fara cikiyan gida kamar ma yadda na ce ya yi, kuma ma na yi mishi gida mai kyau ma da tsada na ce ya kamata a saya. A hankali ya samu gida da muke cikiya. Gidan da yanzu muke ciki na biya na saka kaya masu kyau kafin nan ya sanar da su cewa su shirya ogansu ya bashi gida ya ce za su zauna a ciki sai Allah ya hore mishi nashi kafin su tashi. A ranan ba ƙaramin murna suka yi ba, da taimakon ya Abba yaran suka koma makaranta, na kuma yanka musu albashi duk wata yana ba su naira 50,000, in akwai mai wani babban buƙata kuma sai su tambaye shi a ba su daban. Hatta su Abbi duk wata 50,000 ne banda hidima da nake wa dukkaninsu ta hannun ya Abba. Akwai gefen da yake rufe da sunan nawa ne ko da zan zo musu gaisuwa. Ba yadda ma Ummi ba ta yi akan ma ya bar mata wannan side ɗin ba yaƙi. Akan ta dawo wai ya aure ya zauna a wajen, a'a wannan gefen na ogan shi ne babu mai shiga. Haka rayuwa yayi ta tafiya muna zaman lafiya sosai da mijina. Mahaifiyar shi ce take shigowa lokaci zuwa lokaci ta min zagin cin mutunci tana kirana da juya tunda na zubar da 'ya'yana akan titi ai babu maganar sake haihuwa. In gama zamana in tattara in ƙara gaba don in tana raye kan ba zan zauna a gidan nan ba in jima, dole ma in fita ko ba yau ba. Haka take faɗa min abun da ta ga dama domin ba ta da tabbacin cewa zan haihu ko ba zan haihu ba, amma ita ta sa ranta cewar ba zan haihu ba. Tun tana min ina kuka har na saba, ko ta yi sai dai in bi ta da idanuwa ina kukan zuci. Duk baƙin cikin da zai fito to hawaye ba za su zubo daga idanuwa na ba. Duk Baƙin da ta yi za su shigo su ƙare min tanadi su fita. Shi ma ya san abin da suke min, amma kan bai taɓa tankawa ba, sai dai kan ya bani haƙuri, ya ce na yi haƙuri. Suleiman yana yi mini ƙoƙari sosai, yana kai ni shopping ɗin kaya, don ma ya san Hajiya ba ta kawo min kayan akwatina, ba ta kawo ba. Har na mallaki kaya masu yawa, yana kwantar min da hankali sosai, yana bani shawarwari na rayuwa. Yana saka ni cikin farin ciki, yana ƙoƙarin mantar da ni duk wani banzan hali da na yi a da. Muna shiri sosai da Alhaji, yana shigowa har gefe na mu gaisa, yana bani shawara sosai kuma yana bani haƙuri akan Hajiya, ya ce komai zai wuce insha Allah. In kwantar da hankali na, rayuwa haka take, duk lokacin da Allah ya jarabce ka haƙiƙa akwai daɗi a gaba. In ci gaba da addu'a domin Allah yana karɓan addu'an bawansa. Na ce mishi ina son zuwa in kwaso kayana a gidan da na bari. Tare muka je na tattara kayan da zan yi amfani da su, na kwaso motoci guda uku na dawo da su gida. Ina fita da su dukkanin lokacin da ya fita. Lokacin da fita ya kama ni, duk da ba sosai ma nake fita da mota ba. Ban ga al'ada na ba har ma na wata 2, na kasa gaya mishi don ma ina tsoron kar in saka mishi rai kuma ya zama ba ciki ba ne, tunda dai ya ɗauka da gasken ba zan haihu ba. Da ke ya san cewa na zubar da ciki da gaske, shi yasa ma ya kuma saka wa ranshi cewar tabbas ba zan haihu ba, tunda ai a gaban shi na taɓa cewa zan zubar da ciki. Sanda ma na fara laulayi kafin nan ya gane, ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. Ranan ya yi murna ba kaɗan ba, muka dawo gida muna rainon ciki. Yana shagwaba ni ba kaɗan ba, ya ƙaro min mai aiki, wata dattijuwa ya kawo. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana shine abin da zan kira ranan da ya zame min babban tashin hankali, wanda ma na yi shekaru ina cikin tashin hankali har yanzu. Baƙo yayi ina kicin, dama ya gaya min cewa ƙanin Hajiya zai zo daga Abuja kuma suna shiri sosai, duk da ya girme shi kamar ma abokai suke, don haka ma ya gaya min ma abin da zan dafa mishi. Tuwon shinkafa miyar zogale na yi mishi da kaina. Na jera haɗaɗɗun flax a kan tire na fito da shi, da sallama na shigo ɗakin ɗauke da murmushi saboda labarin shi da na ji a wajen mijina. Ina yin sallama ya juyo da sauri muka da idanuwa, ya miƙe tsaye ido a buɗe ce "Radina" da ƙarfi yana nuna ni da yatsa. Tire ɗin hannuwana ne ya suɓuce, abinci ya tarwatse a ƙasa, take jikina ya haurawa kamar ma mai jin zazzaɓi. Suleiman ya miƙe cikin tashin hankali ya ce "Ka santa ne? Ita ce matar da ka aura?" Ya tambaye shi, har ma yanzu idanuwan shi yatsan shi gabaki ɗaya na a kaina. Da ƙyar Suleiman ya girgiza mishi kai yana haɗe yawo, da ƙyar ya ce "Ina ka santa?" Kar dai sai kuma ya shiru. Mutumin ya sunkuyar da kai ya ɗauki wayan shi ma da kaki ɗin shi ya wuce cikin sauri, idanuwan shi na nan a kaina har ma yana tuntuɓe. Wani irin kallo da Suleiman ya min sanda hanjin cikina suka motsa, na sunkuya a wajen na fashe da kuka. Gaba ɗaya Hajiya jikin Hajiya rawa yake kamar ma mazari, so take ta yi magana ta kasa. A'a, na wuce nan fa. ‘Ya'yan cikina da ba za su wuce wata 4 ba suka motsa kamar ma wanda ma suka yi wata 7 don motsi. Dakatawa na yi da kuka, na daure na ɗaura hannuwana a inda ma na ji motsin, don farkon motsin kenan ma sai aka yi rashin sa'a motsin na tashin hankali ne ba na daɗi ba. Ina durƙushe a kan gwiwana, kaina yana kan kujera, ina tsiyayar hawaye. Ina jin zaman mutum kusa da ni ya so. Na ɗago kaina na zuba mishi cikin matuƙar tsoro. Yanayin fuskar shi gaba ɗaya ya sauya kamar bana ji, kamar ma ba mijina ba, mai ƙoƙarin ganina a cikin farin ciki. Tsantsan kallo na tsana yake min kamar ma in an bashi wuƙa ma zai iya caka min. Da sauri na sauke idanuwana don ma ba zan iya juran wannan kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa ba. Don girman Allah, kin san mazajen da kika yi zina da su kuwa? Tambayan da Suleiman ya jefo min kenan wanda ya kusa tarwatsa ƙwanyana ga baki ɗaya. Kuka na ya tsaya cak kamar ma an yi ruwa an ɗauke, kallon shi nake baki buɗe cikin tsananin mamaki don ban taɓa tunanin jin tambayar a bakin shi ba. Yes, ya ce min yana ɗaga giran shi sama. Kin ji abin da na tambaya. Kin ji abin da na tambaye ki kuma ma ya zama dole ma ki amsa min. Maza nawa kika yi zina da su? Anya ma kin san ma yawan su? Ya kuma jeho wani tambaya da ya san ma bashi da amsa. Love, please calm down, let's talk. Na matse, na daure na faɗi mishi haka saboda na gama inda tunanin shi ma ya tafi ma kar ya je yana ayyana wasu abubuwa marasa kyau a kaina. Calm down. You say calm down. How can I calm down? Na auri matar da ta gama ma bin duk wasu manyan mutane ta yi zina da su, ciki ma har da ƙanin mahaifiyata. Har kina da bakin cewa in yi shiru in dakata? Magana yake kamar zai rufe ni da duka, gaba ɗaya jijiyoyin jikin shi ma ya yi raɗa-raɗa. Musamman ma na kaina, idanuwan shi ya kaɗa ya yi jajir. A lokaci ɗaya na dawo kamar ma wata shashasha, ba Dina da kowa ma ya sani class woman ba.
Wani abu sai aure shi kaɗai ke saka mace ma yin laushi ta ƙasƙantar da kanta a gaban miji duk don ma a zauna lafiya. I just look so stupid a gaban shi. Fata na ya saurare ni kuma ya fahimci abin da zan ce mishi, amma ya ƙi kula ni. Love, love, please believe me. Wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi kuma bai kwanta da ni ba, na rantse maka da Allah. Don Allah ka yarda da ni, ka san bana ɓoye maka komai. In har ma akwai wani abu tsakaninmu zan gaya maka, sai ma in baka haƙuri. Na ƙarasa magana ina runguman kanshi a ƙirjina cikin rarrashi ina roƙon shi. Hankaɗe ni yayi da ƙarfi sanda ma na bugu a jikin center table da ke falo, na buga kaina sosai, amma tashin hankalin da nake ciki bai bar ni na ji zafin buguwa da na yi ba. Kar ki raina min hankali, zaki saka ni a gaba ma kina gaya min ma abin da ma ya shiga cikin, zaki saka ni a gaba kina gaya min abin da shiga tsakaninku ne dan ma kin mayar da ni ƙaramin yaro ko? In ma har haka ne ma me yasa ma ya shiga shock da ya ganki? Ke ma dan me ma kika tsorata ma har da ma sake kayan hannunki? Wannan ma zancen banza ne. Kar ma ki ƙara gaya min ma cewa ma babu abin da ya shiga tsakaninku, dan ma ni ba yaron ki ba ne da zaki dinga gaya wa magana da kika ga dama har ma ki bari cewar wai zai ɗauki abin da kika faɗa. Wallahi ke ma kin san cewa ba zan taɓa fahimtar wannan zancen naki na shirme da wofi ba. Ban daddara ba, na buɗe baki na cikin mamaki da tsoron Suleiman da ya kama ni lokaci guda. Love, in ka amince in ɗauko Ƙur'ani in dafa cewa babu abun da ya shiga tsakaninmu, in har ma wani abun ma ya shiga tsakaninmu na zina, na amince Allah ya ɗaura min masifa da ba zan iya fita a ciki ba har abada. Take ran shi mugun ɓaci fiye da farkon magana, ya miƙe cikin zafin nama ya nufo ni, yana zuwa ya wanka min mari mai zafi, take kunne na ya daina aiki na wasu lokaci, sai sha da nake jin kunne na ya uuu. Da sauri na miƙe fuska na, idanuwa na na runtse, kafin ma in dawo cikin hayyaci na ya kuma bani wani mari wanda ya fi na farko a ɗaya gefen fuska na. Na rikice na fashe da kuka, yau ni Radina ce mijina ya rufe idanuwa yana mara har ma sau biyu. In kika ƙara buɗe min wannan ƙazamin bakin naki kika ce min ma babu abin da ya shiga tsakaninku, wallahi sai na fasa wannan bakin da baya ƙyamar ko wani abu kaza ɗin nan. Ya kama bakina ya matse sosai da ƙarfi, zafi ne ya ziyarce ni har cikin kaina saboda haƙorana suna shigewa gefe bakina, ina jiyo taste ɗin jini akan harshe na, alamar bakina ya fashe. Ya juyo ya jima riƙe da bakina da iya ƙarfi har ma jini ya fara bin gefen bakina yana jiƙa jikina. Yanda Suleiman ya dawo abun tsoro kamar ma an canza min shi gaba ɗaya, ilahirin jikin shi ma karkarwa yake. Sanda ya gaji dan kanshi ya sake min bakina ya koma ya zauna yana mayar da numfashi, hannun shi riƙe da kai. Na saka ƙasar riga na ina share jini haɗe da yawun bakina. Na miƙe a hankali zan je toilet in wanke bakin, ban yi aune ba na ji ya kwashe ni da ƙafan shi na faɗi tim a ƙasa. Allah ya taimake ni da ke da ciki zan faɗi, na yi saurin tare cikin da hannuna. Na lallaɓa na miƙe na zauna, ƙafafuwana a naɗe ina kallon shi a tsorace. Ina za ki je? Zauna a nan, dukkaninmu sai mun ji raɗaɗin. Kina ganin ma za ki tafi ciki ki bar ni a zaune ina jin takaici da raɗaɗi ni kaɗai ne? Ba zai yiwu ba. Dole mu zauna dukkaninmu mu ji raɗaɗi da muke ji. Zauna, ba wanda zai motsa a cikinmu ba, dukanmu za mu zauna mu ji zafin dukkaninmu tare. Zaman na yi dirshan jini yana zubo min haɗe da yawu da ba zan iya haɗiyewa ba. Gaba ɗaya wuyana ya bushe, ko yawu guda ɗaya babu bare ya jiƙa min maƙoshi. Mun kusa awa guda a wajen jugum-jugum, har ma yanzu jikin shi bai dawo daidai ba, yana rawa amma ba kaman farko ba. Zuwa can ya fara dawowa hayyacin shi, ya riƙe kai da hannuwa biyu ya ɗaga kan ya ɗaura a bayan kujera yana mayar da numfashi a hankali. Da halaman mugun ciwon kai ne ke damun shi. Ya ciro waya aljihu ya danna kira. Bayan an ɗauka ya ce, "Inusa, duk inda kake ka zo gida ka kai ni asibiti, ban da lafiya very serious." Yana gama magana ya kashe waya. Zuwa can Inusan ya iso yana yin fakin, Suleiman ya miƙe yana tangal-tangal kamar zai faɗi, yana haɗa hanya har ma ya fita waje. Na lallaɓa na miƙe bayan gida na nufa, na haɗa ruwan zafi na yi wanka bayan na wanke baki. Dogon riga na saka na zauna a bakin gado, kuka mai ƙarfi ya zo min. Na yi kuka har na gode wa Allah, zazzaɓi ya rufe ni ga baki ɗaya na. Ga bakina da ya kumbura sakamakon haƙorina da ya shishshige bakin. Ya yi min ciwo sosai ba kaɗan ba domin yanayin yadda ya matse bakina, haƙorina ya matse har ya taɓa min fatan baki.
Na rufu da bargo ina rawan sanyi har magariba kafin nan na lallaɓa na yi sallah. Ina mamakin anya Suleiman yana cikin lafiyan shi kuwa? Abun da ya min nan kamar ma ya manta cewa ni mai ciki ne, ko albarkacin cikin ya kamata ya raga min. Yanda gabana yana ɗaya yanda gaba ɗaya yanayin shi ya canza kamar ma wani mai ciwon ƙwaƙwalwa, ya bani tsoro ba kaɗan ba. Haka na yi ta tunani har dare ban iya saka komai a bakina ba don ciwon, duk da yunwa ma da nake ji, amma haka ban iya yin komai ba. Wasa-wasa an kwantar da Suleiman sanda ya kwana guda 2 a asibiti kafin na aka sallame shi ya dawo gida. Gaba ɗaya ya rame kamar ma wanda ya kwana 20 a kwance baya cin abinci. Tun da ya dawo zaman namu ya lalace, san ma ba ma zama inuwa ɗaya, tsoron matsowa kusa da shi nake yi don ma wani kallo da yake min ko kaɗai ya isa ya kusa sumar da ni. Tun ina ƙoƙarin shige mishi har ma na shafa wa kaina ruwa na ja baya kaɗan. Muna wannan rayuwa har cikina ya kai haihuwa na zama abun tausayi, ciki ya yi ƙato kamar ma cikin iyamurai. Ba na tashi sai an taimaka min. Ga ƙafana da ya kumbura suntun, duk halin da nake ciki Suleiman bai tausaya min ba kwata-kwata. Babban burin shi shine ya gana min azaba ko ya gaya min baƙaƙen maganganu, babu alaman imani ko tausayi a tare da shi. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 50. Wannan littafi na 49 ya ƙare a nan.